Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Sarki Jindal yake bayani akan yadda za a kawo ƙarshen yaro mai ƙahon busa a mutu. Lokacin da Sarki Jamal wanda ke mulkin birnin ya zo ƙarshe a bayaninsa bisa shawarar da za a bi domin a ga ƙarshen jarumi mai ƙahon busa a mutu, sai sarakunan da ke cikin ɗakin taron suka yi tsuru-tsuru suka kama kallon juna. Duk wanda ka kalla suka ga alamun tsananin tsoro a cikin fuskarsa. Tsawon 'yan daƙiƙu ba a sami wanda ya ƙara cewa komai ba. Daga can sai Sarki Imraz ya gyaran murya ya ce, "Ya ku 'yan uwana sarakai, ku yi sani cewa na yi iya bincike a cikin halar tsafi domin gano hanyar da za mu iya magance wannan matsalar. Mafitar da na samo tana da tsananin wuya, kuma na jarraba ta amma abu ya faskara. Ina so ku sani cewa shi ilimin tsafi kogi ne mai tsananin zurfi da ba shi da ƙarshe. Saboda haka ga wata sabuwar shawarar da zan ba mu. Wannan shawara ita ce mu tara gaba ɗaya bokayenmu su duƙufa a kan aiki tare tsawon kwana 7, ma'ana su haɗe ƙarfi da ƙarfe wajen aikin bincike. Idan aka yi haka, tabbas za a gano wata hanya ta biyu wacce za ta fiye mana sauƙi." Ko da Sarki Imsar ya zo nan a zancensa, sai fiye da rabin sarakan da ke cikin fadar suka kamu da matuƙar farin ciki. Sauran kuwa sai hankalinsu ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe, musamman ma Sarki Huresu, wanda tun da aka fara maganar bai ce uffam ba, amma ya koyar da kansa ƙasa yana tunani. Nan take ɗakin ya sake hargitsewa da hayaniya, gami da musu da kace na ce tsakanin ɓangaren da suke gamsu da shawarar Sarki Imsar da wanda ba su gamsu ba. Ana cikin wannan hayaniya ne kawai sai aka ga wani baƙon boka ya shigo cikin fadar. Shi dai wannan boka ya yi shiga ne irin ta mutanen ƙasar Hindu, kuma kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa jinin Hindu ne. Ya kasance tsoho tukub mai shekaru da lallai sun haura 100, kuma gaba ɗaya gashin da ke jikinsa fari ne sol, gemunsa dogo ne ya zuba har ƙasan cibiyarsa. Gashin bakinsa kuwa murtukeke ne ya cika fuskarsa. Launin kayan jikin nasa koraye ne. Launin kayan jikin nasa koraye ne. Ya dogara wata koriyar sanda. Ko da sarakunan suka yi arba da wannan baƙon boka, sai kowa ya shiga da tsananin tsananin mamaki da suka ga wani irin farin haske da ke tashi a jikinsa, musamman bokan, tamkar bai kasance mutum ba. Da shigowar bokan cikin ɗakin taron, sai komai na ɗakin ya sauya launi ya koma kore, kuma ɗakin ya haskake gaba ɗaya yadda ko allura ce ta faɗi sai an ganta. Hatta iskar da ke kaɗawa a cikin ɗakin, wacce ke shigowa ta cikin tagogi da ƙofofi, sai da ta sauya yanayi. Ya zamana cewa gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki wani irin sanyi madaidaici mai ya ɗauki wani irin sanyi ya ɗauki wani irin sanyi madaidaici. Nan take kowa ya firgita da ganin wannan baƙon boka. Sarki Ismail kuwa, wanda yake ganin ya kai wani babban matsayi a harkar bokanci, cikin tsananin girmamawa dukkanin sarakunan suka miƙe tsaye don girmama bokan. Suke girmama bokan, kuma suka dare aka samar masa da hanya ya wuce ta tsakiyarsu. Tun kafin ya ƙaraso inda karagar mulkin Sarki Huresi, ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ya koma gefe ɗaya yana mai yi wa bokan nuni da ya zauna a kan karagar tasa. Ko da ganin haka sai baƙon bokan ya dubi Sarki Huresi ya murmushi ya ce, "Ya kai mai birnin Lairuf, ai babu mai zama a kan wannan karaga ta face wanda ke da gadonta. Na gode bisa wannan girmamawa da ka bani." Ko da gama faɗin haka sai bokan ya koma gefe ɗaya kusa da Sarki Huresi ya tsaya, sannan ya fuskanci gaba ɗaya sarakunan da ke ɗakin ya ce, "Ya ku sarakunan wannan nahiya, ku yi sani cewa ni sunana Boka Kirishna bin Urad. A yanzu haka duk faɗin duniya babu wani boka mai yawan shekaruna da yawan sirrikan tsafiya. Kuma ina zaune a cikin wani kogo da ke can bayan birnin Hindu wanda ake kira Kogon Harima. Shekara ta 163 a cikin wannan kogon, kuma a cikinsa uwata ta haife ni. Ina faɗowa duniya mahaifiyar tawa ta mutu. Aljanu ne suka rene ni har na girma. Tsawon shekara 160 ɗin nan Ban taɓa fitowa daga cikin kogon Harima ba sai yau. Kuma idanuwana kawai na rufe, ina buɗewa na tsinci kaina a gaban wannan ɗaki da kuke wannan taro. Ku yi sani cewa duk halin da kuke ciki bisa fargabar mutuwar 'ya'yanku duk na sani, kuma idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, wannan masifa sai ta yaɗu ko'ina, ta yaɗu ko'ina, sanadin hakan gaba ɗaya 'ya'yan sarakunan duniya za su rasa rayuwarsu. Ni kaina asali na ɗan sarki ne, don haka wannan masifa sai ta shafe ni. Yanzu haka na zo mana da mafita guda ɗaya wacce ita ce kaɗai hanyar da za mu bi mu tserar da kanmu daga cikin wannan mummunan tashin hankali. Ko da Boka Kirshina ya zo nan a jawabinsa, sai gaba ɗaya sarakuna suka kamu da tsananin farin ciki, kuma kowa ya nutsu, aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Aka zuba wa Boka Kirshina idanu domin a ji bayanin da zai yi a kan wannan mafita da ya zo da ita, musamman Sarki Ishmar da Sarki Huresu. Boka Kirshina ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya ku waɗannan sarakai, ku yi sani cewa a halin yanzu duk duniya babu wani mahaluki da zai iya mana maganin wannan masifa face wani jarumi guda ɗaya wanda ya kasance ma'abocin addinin Musulunci. Ana kiransa da suna Imran ibn Huzair. Jarumi Imran ya kasance kyakkyawan saurayi kuma mai matuƙar jarumtaka ta gaban kwatanci. Kuma yana da launin fata na wankan tarwaɗa, ma'ana shi ba fari bane kuma shi ba baƙi bane. Kuma yana da tsawo daidai misali gami da kaurin jiki. Mutum ne shi wanda baya zama a waje ɗaya, kuma a rayuwarsa gaba ɗaya a cikin daji take. Fiye da shekara 12 da suka shuɗe bai taɓa cin nama ba ko wani abinci daban ba wanda bai kasance ɗan itaciya ko ganye ba. Kullum dare da rana a cikin farauta yake gami da bautar Ubangijinsa. Baya farauta ƙananun dabbobin daji sai manya, kuma a shekara sau uku kacal yake shiga cikin gari. Kuma a shekara sau uku kacal yake shiga cikin gari. Daga lokacin zafi sai lokacin sanyi sai kuma lokacin damina. Bai damu da komai na jin daɗin duniya ba. Baya sa sutura mai kyau, baya cin abinci mai daɗi, kuma baya kwanciya akan shimfiɗa mai taushi. Babu abin da ya tsana sama da zalunci, sannan kuma baya taimakon mutum face ya jarraba shi ya tabbatar da cewa yana da abu uku. Abu na farko shine dole ne ya tabbatar da cewa mutum yana da gaskiya, yana da gaskiya, amana da jin ƙai. Babban matsalar mu anan ita ce ba mu san inda jarumi Imran yake ba a halin yanzu, bare mu je mu riske shi tunda ya kasance matafi wanda baya zama waje ɗaya. Na iya bincike na gano inda yake yanzu, saboda shi tsafi baya tasiri a kansa. Saboda shi tsafi baya tasiri a kansa. Wanda zai iya shiga cikin da shi kaɗai ne zai iya shiga cikin dajin Kirzufa ya kamo Muresu kuma ya fito da shi a raye. Saboda sa'ad da Boka Kirshina ya zo daidai nan a zancensa, sai hankalin kowa ya rugunzuma, aka yi shiru ana tunanin da zulumi. Daga can sai Sarki Huresu ya ɗago kai ya dubi Boka Kirshina cikin tsananin mamaki ya ce, "To yanzu ta ya kake ganin za mu ga jarumi Imran har mu nemi taimakonsa, alhalin ba mu san inda za mu je mu gan shi ba? Sannan kuma abu ne mawuyaci mu iya kiyaye jarabawa da zai mana." Ko da jin wannan batu sai Boka Kirshina ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Akwai hanyar da za a bi a tafi farautar jarumin. Hanyar ita ce kowanne sarki da yake nan ya yi tunani a cikin mutanensa ya zaɓo mana mutane huɗu wanda ya yarda da jarumtakarsu da kuma gaskiyarsu. Dole ne ya zamana cewa akwai mace guda ɗaya a cikinsu. Bayan kowanne sarki ya kawo mutane huɗu, sai a haɗa mutanen duka a sake raba su zuwa kaso huɗu. Kason farko su nufi gabas su shiga duniya farautar jarumi Imran. Kaso na biyu su nufi yamma, kaso na uku su yi kudu, su kuma kaso na huɗu su nufi arewa. Babu shakka kafin shekara ta zagayo sai ɗaya daga cikin waɗannan rukuni sun haɗu da jarumin Imran sun gabatar masa da buƙatar mu. Idan har suka ci jarabawa, lallai zai taimaka mana ya fitar da mu daga cikin wannan mummunan tashin hankali. Wannan shine iyakar taimakon da ni Boka Kirshina zan iya yi a matsayina na bokan da babu kamar sa a doron ƙasa. Sauran aikin kuma ya rage a gare ku, ya ku waɗannan sarakai. Wannan shine furucina na ƙarshe a gare ku, kuma ba za ku sake gani na ba ko jin muryata sai bayan na sami nasara bisa abin da za a tafi nema." Ko da gama wannan jawabi sai Boka Kirshina ya ɓace ɓad daga cikin ɗakin taron tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin sarakunan kenan, Kuma suka kamu da tsananin al'ajabi. Duk abubuwan da Boka Kirshina ya zayyane, sai da aka sami lokaci mai ɗan tsaho kowa bai ce uffan ba. Daga can sai Sarki Huresu ya koma kan karagar mulkinsa ya zauna, ya kawo goron numfashi ya ajiye, kuma ya dubi gaba ɗaya sarakunan da ke cikin fadar ya ce, "Ya ku ‘'yan uwana sarakai, ku yi sani cewa yau na daɗa tabbatar da karin magana nan wacce masu iya magana ke cewa komai nisan gari akwai wani garin a gabansa. Ban taɓa zaton cewa a halin yanzu akwai wani boka mai daraja ba wanda ya fi sarki Imras ƙarfin sihirin tsafi. Ban taɓa tunanin akwai wani sarki da ya fi sarki Imras ƙarfin tsafi ba sai yanzu. Shawarar da zan ba mu ita ce lallai mu yi amfani da wannan umarni wanda boka Kirshina ya yi mana. Yanzu na sallame kowa, ku je ku zauna ku yi tunanin mutum huɗu da za ku zaɓo daga cikin mutanenku wanda za su yi wannan gagarumar tafiya. Domin ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu yi hakan." Ko da sarki Huraisu ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya sarakunan jikinsa ya sanyi, suka kasa cewa komai, suka kasa miƙewa tsaye domin su tafi. Daga can sai sarki Jamal ibn Isar ya numfasa, ya dubi sarki Huraisu cikin natsuwa ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, kai sani cewa shekara guda fa ba kwanaki kaɗan ba ne. Shin baka zaton cewa kafin mu ga jarumi Imran gaba ɗayanmu za mu iya rasa dukkan 'ya'yanmu? Kaga kenan idan hakan za ta iya faruwa, tafiya neman jarumi Imran ba ta da wani amfani." Kafin sarki Huraisu ya baiwa sarki Jamal amsa, sai sarki Imran ya sauri ya tare numfashinsa ya ce, "Ai ko da mun rasa 'ya'yayenmu gaba ɗaya, dole ne mu yi iya ƙoƙarinmu wajen dakatar da wannan masifa, tunda ba mu san ƙarshen ta ba, ba mu san ran da ƙarshen ta zai zo ba. Don saboda mu tsira da iyalanmu da jama'armu daga dukkan cikin tashin hankali da fargaba da suke ciki." Da jin haka sai gaba ɗaya sarakuna suka kama hayaniya, kowa na faɗin ya amince da wannan shawara ta sarki Ishmar. Nan take fadar ta watse, aka bar sarki Ishmar da sarki Horesu su biyar a zaune cikin tagumi da tunani, sai da suka shafe kusan daƙiƙa 120 zaune ɗayansu bai ce uffan ba. Sannan sarki Huresu ya ce, haƙiƙa yau Huresu ya ce, "Haƙiƙa gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ya kai abokina, yanzu ashe akwai goyayyen mashahurin boka a duniya kamar Kirshina, amma baka taɓa sani ba. To wai shin menene dalilin da ya hana boka Kirshina neman wannan silin gashin da ke jikinka?" Sarki To wai shin menene dalilin da ya sa boka Kirshina ya ƙi neman wannan silin gashin da sarki Huresu da wanda tunda yana da ƙarfin sihiri da kai baka da shi? Ko da jin wannan batu sai sarki Ishmar ya ajiyar numfashi ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa kamar yadda kai ma kai wannan mamakin al'amari, haka ne ma na yi. To amma yanzu tashin hankalin da muke ciki ya sa ma ban damu da batunsa ba. Ina mai sanar da kai cewa ina matuƙar son ɗana Yarima Hasnadu fiye da komai a wannan duniya. Da dai mutuwa ta ɗauke shi, gwara ni ta fara ɗauka ta." Sa'ad da sarki Huresu ya ji wannan batu, sai ya cika da tsananin mamaki ya ce, "Ya kai abokina, ai 'ya'yanka guda biyu ne, me yasa ban ji kayi batun Gimbiya Lushaira ba?" Ko da jin haka sai fuskar sarki Ishmar ta sauya yanayi zuwa tsananin fushi, ya ce, "Ai kai ma ka san cewa har abada ba zan taɓa son Lushaira ba, musamman da kamanninta suka zo iri ɗaya sak da na 'yar uwata Husnaila. Har abada ba zan taɓa ƙaunar ta ba, musamman idan na tuno da irin tsantsar ƙiyayyar da ta nuna min, ta guje ni ta bi sarki Muraisu zuwa cikin dajin Kirzifa, har ta aure suka haifa mana jaraba a yanzu. Ina mai tabbatar maka da cewa inda zan sami ikon ganin Husnaila a fili yanzun nan, nan take zan sare ta da hannuna." Ko da jin wannan batu sai sarki Huresu ya ja dogon numfashi ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa kai ɓacin rai ne ya sa ka duk kake wannan batu, amma ina so ka gane cewa ni fa na fi ka shiga cikin tsananin tashin hankali. Abu na farko shine a halin yanzu ta Gimbiya Sulaiza bata san yadda aka yi na sami wannan mulki ba. A halin yanzu ‘'yata Gimbiya Sulaiza bata san yadda aka yi na sami wannan mulki ba. Duk ranar da ta sani, na san za ta tsane ni, za ta tsane ni ne kawai da duk ƙaunar da take tsakanina da ita Abu na biyu kuma shine duk ranar da wannan yaro ya gama busa ƙahon busa a mutu, to babu inda zai durfafa face nan birni na domin ya zo ya kashe ni ya karɓi mulkin mahaifinsa. Ba ni da wanda zai iya kare ni face Sulaiza. Idan ta ji abin da ke tsakanina da mahaifinsa kuwa ba za ta taimake ni ba. Ta je ta ciro wannan silin gashi da ke wajenka cikin kwalbar da aka ajiye ta bani. Wai shin ma har yanzu kai ma baka sami damar ciro gashin ba ne? Ina fatan dai ka yi wa wannan kwalba cikakken adani. Lokacin da Imran ya ji wannan tambaya sai ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya haɗe fuska ya dubi Sarki Ures ya ce, shin ka taɓa ganin wanda ya yi wasa da rayuwarsa? To ka sani cewa na ɗauki wannan silin gashin tamkar ruhina a cikin na tamkar ruhina ne. Na sa shi a cikin wani abu yadda na ɗauki wannan silin gashin na ba shi kulawa sosai. Wai shin kai ma na tambaye ka mana, me yasa har yanzu baka labarta wa Gimbiya Sulaiza labarin wannan gashin sihiri ba da ke wajena domin ta je ta fiddo maka shi ta ceci rayuwarka, tunda bokayen sun gaya maka cewa ita kaɗai ce za ta ceci rayuwarka. Ko da jin wannan tambaya sai shi ma Sarki Uresu ya ƙirƙira da dariya tamkar babu wani abu da yake damunsa a rayuwa. Lokaci guda kuma ya haɗe fuska ya ce, haba ya kai abokina, shin ka manta ne cewa ni da kai kar ta san kar? Na sani cewa yadda nake mutuwar son wannan gashin sihiri domin na cika babban burina na duniya, kai ma haka kake son sa, don haka ba za ka taɓa yarda na mallake shi ba. Abu na biyu kuma, ai idan na nuna ‘yata Sulaiza muhimmancin wannan gashin sihiri, zan jefa ta cikin tunani da wasi-wasi wanda zai sa ta yi bincike har ta gano sirrin da na ɓoye mata na tsawon shekaru. Ni yanzu abin da nake so da kai shine mu ajiye maganar gashin ni yanzu abin da nake so da kai mu ajiye maganar gashin sihiri a gefe guda, mu tunkari wannan babbar masifar da ke gabanmu. Kafin Sarki Ures ya gama rufe bakinsa, tuni ƙarar ƙahon busa a mutu ta cika birnin gaba ɗaya, al'amarin da ya haddasa girgizar ƙasa kenan. Nan take Sarki Ures da Sarki Imras suka zube ƙasa suna masu yin rubda ciki cikin tsananin razana da ɗumaucewa. Gaba ɗaya birnin sai da ya hautsine, gidaje suka rinƙa rushewa. Gaba ɗaya birnin sai da ya hautsine, gidaje suka dinga rushewa suna zubewa ƙasa. Ba a sami nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai bayan shuɗewar sa'a guda da faruwar al'amarin. A sannan ne wani sarki bokansa da ya baro can a sannan ne ka san fa wannan na wayar fa typing error yayi yawa. A sannan ne wani sarki bokansa da ya baro can wata ƙasa ya taho. A sannan ne wani sarki da ya taho wannan ƙasar ya bar ‘yarsa a cikin wata ƙasa, ya sami saƙo daga birnin cewa babbar ‘yarsa babu lafiya kuma ta mutu. Wani tsuntsun tsafi ne ya kawo wannan saƙo a rubuce a cikin wasiƙa. Ko da Sarki Rakub ya karanta wannan wasiƙa sai ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Nan take ya kama kiran sunan ‘yarsa yana begenta kuma yana ihu da guje-guje tamkar mahaukaci sabon shiga. Ko da sauran sarakuna suka ga halin da Sarki Rakib ya shiga sai duk suka kamu da tsananin tausayinsa. Wasu suka taya shi kukan baƙin ciki, wasu kuwa sai ta kai ga kawai idanunsu sun kaɗa sun yi jajir saboda fushi da takaici. Ko da aka fahimci cewa idan aka ƙyale sarki ya ci gaba da wannan kuka da sumbatu zai iya haukacewa, sai aka yi sauri aka kama shi aka shigar da shi cikin gidan sarauta, aka kai shi har cikin gidan har cikin masaukinsa, aka ba shi giya mai daɗi da banju ya sha. To jama'a masu sauraro, a nan za mu tsaya sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Shi ma a nan ya tsaya.
Wai.